Shin zargin da ake yi na cewa akwai wasu mata da suka shigo jihar Gombe suke shiga gidajen mutane domin su yi sallama a ba su ruwa, kuma daga bisani su sha jinin ko kuma su tsotse jinin wanda suka ba su wannan ruwa, gaskiya ne ko ƙarya ne? Sai ku biyo mu domin sanin gaskiyan wannan. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana ASP Mahid Ma'azu Abubakar, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Gombe. Kamar yadda kuke gani, mata ne guda biyu suke bayana, ɗaya a hannun dama, ɗaya a hannun hagu. Kuma wannan sun kasance ne faifan bidiyo da aka ɗauka a Real Quarters na cewa wata mata ta shiga ɗaya daga cikin gidaje a wannan anguwa, ta buƙaci a taimaka mata da ruwa, kuma wanda ya sanadin aka ce matan gidan ta faɗi, wanda har ya ja hankalin mutane da yawa. Na san ga wanda suke bibiyan kafafen sadarwa, musamman na sada zumunta kamar Facebook kenan, sun ga wannan faifan bidiyo yadda ya yi ta yawo, kuma ake zargin cewa da gaske mutane masu irin wannan hali na shiga su yi sallama domin su roƙi ruwa kuma su sha jinin mutum sun shigo wannan jiha. Shi yasa muka kawo muku kai tsaye da wanda ake zargin abin ya faru da ita da kuma wanda ake zargin ita ta aikata wannan abu. Ba don komai ba sai don su fayyace muku da kansu cewa wannan abin ya ma faru ko bai faru ba, jita-jita ne kawai ake yaɗawa. In kuma ya faru, meye sanadin faruwansa? Don ƙarin bayani za mu ba su dama su yi magana, amma kafin nan zan yi tsokaci a kai. Ranar 3 ga wata da muke ciki, aka yi zargin cewa wannan mata da take gefen hannun haguna ta shiga anguwar Real Quarters kai tsaye zuwa gidan matan da take hannun dama na, yadda ta yi sallama ta buƙaci a bata ruwa ta sha, wanda matan gidan bata bayar ba. Amma a yanayin akwai ruwan babu ruwan da kuma sauran wanda suke tare da ita wannan mata, sai har ya jawo wannan mata ta yanki jiki ta faɗi. Amma a bayananta da muka samu bayan binciken da muka yi a hukumance shine ta san da wannan faifan audio da yake ta yawo na cewa akwai irin wannan mutane da suke yawo suke shiga gidan mutane su yi sallama su roƙi ruwa, ta riga ta saurare shi. Don haka wannan abun yana cikin ƙwaƙwalwanta kuma ta riga ta razana, wanda wajen bayyana mana ta bayyana mana cewa tsantsanin tsoro ne ya sa ta yanki jiki ta faɗi, amma babu wani abu makamancin shan jini da ya faru da ita. Shi ya sa ma take tare da mu a nan domin ta fayyace wa al'umma abin da ya faru.
Ranar 3 ga wata ƙarfe 10 ina zaune ina wanki. Wata mata ta shigo ta ce, "Salamu alaikum." Maƙwabciyata ta ce, "Wa alaikum salam." Na ce, "Kai, ba a karɓa sallama sabili da abin da yake faruwa da Najeriya." Ta ce, "Ku san mani ruwa a gora zan sha." Na ce mata, "Mu ba ma ba wanda ba mu sani ruwa ba ya sha a gora." Ta ce, "Dan Allah mu san mata ta je ban ɗaki." Na firgita na tashi in je in same ta, na yanke jiki na faɗi. Amma gaskiya mutane sun ce sai da suka sa ta tsallaka ni sannan na tashi. To ni fa lafiya ta ƙalau, normal, jini na bai hau bai yi komai ba. Ina ga tsoratan da yi ne yasa na faɗi.
To shin kafin wannan lokaci da matan nan ta zo, kin samu wani labari ne na cewa wannan abin yana faruwa da harakan ya razana ki, ko kuma me ya faru?
Na samu labari tunda lokacin da la'asar mun yi hirar, wata mata ta kawo waya duk an watsa mata a WhatsApp, mun kalla mun yi komai. To shi yasa sabili da ta zo hakan na riga na tsorata. Mun ka kalla na tsorata da hakan ne na yanke jiki na faɗi.
Za ta mana bayani yaya aka yi har ta tsinci kanta a wannan gida.
Na fito daga wajen Riyal ɗin. To da na fito da na zo ni sai na biyu ta layin nasu. Sai na shiga na yi sallama. Ita ce ba ruwa. Sai na juya. Daga juyawa na ɗin nan shikenan sai wani mutumi sai ya ce, "To ga can wata mata ta faɗi, kin je kin yi sallama kuma babu ruwa." Sai ya ɗago ni ya je ya kai ni har cikin gidan. To da ya kai ni cikin gidan, to nan mutane suka zo suka taru, aka yi ta duka na, aka yi ta duka na. Kuma gashi ta bi ni, yadda ta bi ni bata bar ruwa ba kuma ta bi. Daga ƙarshe suka yi ta ce min, ai ga mayya, ga mayya ce, mayya ce, suka taru jama'a, aka yi ta duka na ana ta ƙwallo na.
To wa ya zo ya ɗauke ki?
Wayannan mutane ne suka ɗauke ni.
To a cikin bayanin mun samu labarin cewa akwai ɗaya daga cikin ko wanda kuke tare da shi ko kuma ɗan uwanki da ya je wannan waje.
Ko za ki mana ƙarin bayani ya aka yi ɗan uwanki ya kasance a wannan waje?
Shi kuma an buga masa waya ne, akwai wanda ya gane ni a guri. To sai aka buga masa waya, da aka buga masa waya yana zaune a gurin wannan ɗinsa, aka ce masa wai ya zo. Ni dai ban san ma an buga masa ba. To sai aka bugo mishi ya zo shi. Kawai aka same shi a bakin titi muka tafi.
Eh, to shi me aka masa? An masa wani abu ko kuma?
Shi ma an dake shi.
Kusan zan ce duka masu bibiya wanda suka wato kalle mu sun ji bayanin da wa'annan mutane suka yi, kuma in wannan abu ya faru ma yanzu sun ji wa kunnensu, in ma bai faru ba sun ji wa kunnensu. Shi yasa yana da kyau duk lokacin da wani abu yake faruwa, ko da wani irin laifi ake zargin an aikata, a ba da dama wa hukuma su yi aikinsu, ko da kuwa daga ƙarshe za a ce hukumar ba ta yi abin da ya kamata ba. Gara a ce hukumar ba ta yi abin da ya kamata ba, domin an san akwai hanyoyin da za a bi a sa hukumar ta zo ta sake bibiyan abin da ta yi domin a samu gyara. Amma yayin da aka ɗauki doka a hannu ko aka yi illa ma wanda ake zargi ba tare da an fayyace wannan abin ya faru ko bai faru ba, shi kuma ba za ka iya ka ɗauki lafiya ka bashi ba, ka riga ka yi illa ma rayuwan shi ko ma ka yi sanadin rayuwan shi. Yanzu misali, mun sani dukanmu muna yawo, dukanmu muna tafiye-tafiye, muna shiga anguwannin da ba a san mu ba, ba mu san kowa ba, amma buƙata ta iya taso mana, ko na ba haya, ko na kishi, ko na yunwa, kuma mu ga cewa ko ina ma za mu iya shiga domin mu samu wato abin da ake kira taimako daga wajen mutane. Kenan za mu iya tsintan kanmu a irin wannan hali, mu shiga kuma kowane gida da yake kusa da mu. Kenan ba za ka iya daga yanzu da ka san wannan bayanin ka je makwabta na anguwan da baka sani ba ka buƙaci a taimaka maka da ruwan sha ko kuma a taimaka maka da makewayi, saboda gudun kar irin wannan abu ya faru da kai. Ya kamata mutane su guji yaɗa jita-jita, su kauce ma irin waɗannan abubuwa. Abu ne wanda suke yawo a social media. Kowa zai iya zama a rumfan ɗakinsa ko a dungun ɗakin shi ba tare da kowa ya sani ba, ya yi voice note ya tura ma ɗan uwansa, ya yi hoto ya tura ma ɗan uwansa, kuma baka san inda audio nan ya fara ba, baka san a ina aka yi ba. Wasu kuma suna wato ainihin samun nishaɗi da farin ciki su ga cewa sun yaɗa jita-jita a cikin al'umma, kuma ya tada hankalin al'umma. Wani a rayuwan shi ba zai taɓa jin ya samu nutsuwa ba sai ya ga wani a cikin damuwa. Don haka wannan abun da ya faru a Real Quarters zai zama sanadin buɗe ido da wayewa ma al'umman jihar Gombe, su gane cewa jita-jita soki burutsu ne kawai, ba wani abu ne da za a yi la'akari da shi ba. Ba mu ce wannan abu ba zai faru ba, ba mu ce kuma baya faruwa ba, amma a wannan karo da ake tunanin ya faru a jihar Gombe, kwata-kwata bai faru ba. Wani mishkila ne aka samu, kuma ga sunan dukansu, da mai zargi da wanda ake zargi, wato ma'ana da wanda ake tunanin wannan abin ya faru da ita da kuma wanda ake tunanin ta yi sanadin faruwan wannan abun, kuma dukansu sun yi bayani kuma kowa ya fahimci bayanin da suka yi. Da fata za mu guji wannan yaɗa jita-jita. Daga ƙarshe zan ba da misali guda ɗaya. Dukanmu muna da 'yan uwa, muna da iyaye, iyayenmu kuma suna tsufa, kuma yawanci zargi na maita ko na shan jini ɗin ya fi ƙarfi akan wanda wato ainihin shekarunsu ya ja, tsufa ya kama su. Daga zarar an gansu sai a musu tunanin cewa ko mayu ne ko kuma shan jinin suke yi, wanda duka shine maita ɗin. Kenan kamar yadda na faɗa, muna da iyaye, muna da 'yan uwa, kuma wata ran za su tsufa. Kana tunanin kai zai maka daɗi, ko da bayan ranka ya yi daɗi ma 'yan uwanka cewa an zargi ko mahaifiya ko 'yar uwa ko ya ko ƙanwa cewa kuna maita ko kuma kuna da tarihi na maita a gidanku? Na san ba za ku so haka ba. Don haka a daina yaɗa jita-jitan maita, saboda maitan nan ba a ganin shi a ido, kuma kowa zai iya faɗawa damuwan da zai nemi taimako. Da fata za mu mai da hankali. Wannan saƙo ne na musamman daga headquarter rundunar 'yan sandan jihar Gombe, wanda kwamishinan 'yan sanda CP Okwa Etim ya bani umarni gabatar da shi a yaɗa wa al'umma, domin ko da wannan mata ta koma cikin 'yan uwanta, kar wannan zargi ya ci gaba da bibiyanta, saboda wanda ma ainihi ake tunanin ta shiga gidansu, su kansu wannan zargi ya fita daga ransu. Kamar da kuke gani, ga sunan kusa da kusa. In akwai wani abu na korafi ko wani abu na wato ainihin firgici, wannan mata ba za ta zo kusa da wanda take zargi ba. Allah ya sa mu dace. Daga headquarter.